Wato kiss yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake tada ma maza hankali. Kiss yana da muhimmanci sosai. Ita kiss dai, there are many ways to kiss your partner, amma batun rushing on each other, ku kanku ba kun yi, the both of you, the both parties will not enjoy it. At least ku natsu, ku samu natsuwa, kowa ya dawo da hankalin shi kan abin da kuke so ku yi. Ko da misali kina kwance ne a gefen shi, yana kwance, ke da kike mace za ki iya kwanciya a jikin shi, kina kwance sai ki kai kanki kusa da kanshi, the next thing sai ki kai lips ɗinki kusa da lips ɗin shi. Wato nan ɗinki zai zama yana ƙasan lips ɗin shi, nan ne zai shiga ta wurin bakin shi. Before nan za ku fara jin daɗin kissing ɗin, you are kissing him, he is kissing you. But ni a nawa fahimta da kuma nawa ganewa, idan partners suna kissing, ya kamata a ce kun yi lip da ido kuna kissing each other, ya fi daɗi sosai, yana da daɗi. Daga nan dai kuna yi, kuna yi, kuna yi, zai iya tura miki harshen shi, yana son ya ji kina taɓa shi, harshen ki na taɓa nashi, ko kuma haƙoran ki na taɓa nashi. But dan Allah mata, a zama ana da tsafta. At least in bakin baya wani bashi bashi, duka za a ji daɗi. To, na gode.